أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون. أوآباؤنا الأولون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تدعونا بها فهما مباركا وجوها ذاكا أما النبيين والمرسلين قبل ذلك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم لا يترك باطلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وتركنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتت به علينا إنما جئنا وأردنا وتركنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا أعلم الغيوب يا حفيظ يا من لا يأخذه ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المعدن والكان به بنظرة تأتي لنا بالجبر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi aya ta 34 da talatin.
Biyar a cikin suratul Waqi'a, ita ce sura ta 56 a cikin surorin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna bayanin wato ni'imar da Allah ya tattala ma 'yan aljanna. Har da ya kawo wanda Allah ce muna inna an sha'ana hunna insha'a wanda Allah hunna abkara wa da taraba. Allah Maɗaukakin ya ce inna haƙiƙa mu an sha'ana hunna, wato mun kaƙi, wato mun bari waɗannan matan, wato ɗan matan kuro ainihin masu wani wani idanu nan, masu wani wani idanu nan, masu manyan manyan idanu nan. Allah ce mun ainihin bare su in sha'an basuwa ai a hura'in waɗannan matan da ake hura'in, wato mun gane wadatar ba tare da haihuwa ba, mun bare su ne, mun samar da su ne ba tare da haihuwa ba. Allah ce mun halice su ne ba tare da haihuwa ba, mun tattare su ne kawai, mun halice su domin ɗaya ji da daɗi ga yan aljanna. Allah ya samu ciki. Kuma Allah ya ce wanda Allah kuma sannan kuma muka sanya su afkaran, wato yan mata, wato yan mata azara, muka sanya su yan mata, wato kullama a kahunna alwatu da kowace mazaje suka zo suka sadu da su, wanda nuna za su same su a zara yan mata waɗanda ba wanda ya sadu da su wala sannan kuma wala wada babu kuma damuwa wurin saduwa. Dalilin wannan cewa wala wada, sanda aka ya sa daga cikin matan manzon Allah sassarma Ummu Salma, Allah ta da ita, da ta ji ana ce an karanta inna an sha Allah da ya sha, sai ta tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta tambayi manzon Allah ya ce mata ai waɗanda da ce ina an sha Allah da ya sha, wato to ba ta ce mai manzon Allah kan abin ne. Manzon Allah ce ya Ummu Salma, ya ke Ummu Salma, waɗanda mata da Allah ce in sha inna sha Allah sha, wato su ne matan duniya, wato waɗanda suka kuma suna ƙoshi, wato musulmai mutanen kirki, waɗanda matan musulmai mutanen kirki waɗanda suka tsuwa, to su ne bayan mutuwar su in suka tashi Allah zai mai da su, wato zai mai da su sabo halitta. Za a mai da su yan shekara 14, yan shekara 16, yan shekara 12, haka aka mai da su kuma haka suka dawama ba su daga wata haka nan. In ji manzo Allah ya ce mata, da ya ce mata haka, to sai Aisha ta ce mai kenan ya Rasulullah a ce akwai wahala, ma'ana wurin saduwa mace shekara 12 ko 14 ko 16, ai akwai wahala. Wanda ce la Aisha, ai wannan can aljanna ba wahala, aljanna ba doki. Abinda wanda Allah ba ka sa kenan. Kuma waɗannan yan matan masu so bayan rai masoya da zafin rai urban wasu kuri na urban jam'u arubin taron arubuna wani muhabbatu, wato ita ce mai tsananin so ila rabiya zuwa ga mijinta iska don tsananin bege da kuma don su ne. Allah kuma ya ce Allah ya halice su, ya kage ya sa ya fare su a karama suna tsara jam'u turabin taron raba ai musawiyatu suna masu daidaita da sirrin shekaru, wato an mai da su kamar yan shekaru ɗaya in na duniya ne. Haka su ma ƙarshen da aka halitta dan a su ne mata wurare su ma an mai su ƙara ɗan shekaru ɗaya. Wato duk dai ni'ima ce wanda Allah ya tattala ma mu'minai a gidan aljanna. Allah ya sa mu same ta. Allah ya ce duk waɗannan mata da Allah ya gaga da waɗannan abubuwa da Allah ya yi bayani a kansu filla filla, wato ‘ya'yan itace, kayan marmari na sha, kayan marmari na ci, kayan marmari na jin daɗi na shafe, da abubuwa kayan marmari na tufafi na zamani na jin daɗi kai. Duk waɗannan da Allah ya yi ya faɗi Wato ansha'nahunna abin, wato abin sadarwa ga ansha'nahunna nan, ansha'nahunna wato insha'an li ashabil yamin. Aw ja'alnahunna, ko kuma sanya su wa hum duk da ashabul yamin nan, wa su ashabul yamin nan sunnatu, wato jama'a ne min al-awwalin, daga cikin jama'a farko, wasu nan da kuma jama'a min al-akhirin, na ƙarshe. Wa ashabu shimali, Allah ce su kuma ba ku ta hannun hagu, don al'ada Allah ne idan ya yi bayani don fara tare, wato ga waɗanda ke kyautata aiki, sannan ana shi ɗauko gargaɗi da tsoratarwa tuko ga waɗanda ke yin aikin maza, da masu aikin maza. Allah ya yi. To shi da Allah kuma ya ɗauko muna bayani, ya gargado mana bayani cewa wasu hagu shimali, wato da kuma su kuma babu ta hagu, wato waɗanda za a ba takardunsu da hannun hagu. Allah shi ya yi. Ma ashabu shimali, menene ya sanar da kai wato ba ku ta hannun hagu? Allah ce to su waɗannan mutanen ranar alƙiyama fi samumin wa hamimi, fi samumin, wato suna cikin wani irin iska, wato mai mugun zafi, mai shiga wato cikin kowane kafafen gashi. Rihun, Allah ce ba da ce shi samumin nan rihin iska ne halatu mai tsananin zafi, yadda na da lauta da kudu da kazartuwa fil masabi, wato a cikin kawai na gashin jiki, ko wace gaba ta gashi, ko wani wurin gashin jiki na mutum akwai kafa wannan. To waɗannan kafofin, wannan zafin da ɗan iska yana shiga cikin wannan, wato shina ƙunar ɗan wuta. Allah ya kiyaye. Shina ƙunar ɗan wuta. Wa abimin, sannan da ruwan zafi, ma ruwa ma'in ruwa shadidar haratu, mai tsananin zafi. Kuma bayan wannan kuma ga ruwa masu tsananin zafi, ga wannan iska mai zafi wato na azaba, ga kuma ruwan zafi na azaba. Wa zillin, sannan da irwa, akwai irwa kan, amma Allah ce wa zillin min abu, da kuma ɗayan wato irwa, wato mun yi abu mai tsira da hayaki, wato mai tsananin baki, wato da fare shi abubuwan na hayaki ne, shadidin shawari, mai tsananin baki, labarin wannan iska irin ba mai sanyi bace ba zai a shiga abuja da gani ga wani kamar waninsa minan wato zilal na ilori, wala karimin, sannan kuma bai mai wato ba ainihin kuma wato mai kyauta wani ba, wato mai kyauta wani ba, ma'ana ba mai daɗin nini ba, wanda in aka dibe ta za a ga cewa a wato ko nan ba ka ba sai hankalin ka ya tashi saboda ainihin alama da cikin wannan yawa. Shi da aka ce wala wato hasan al-basar ba ko mai kawo mahima ba ce ya tsaye wannan. Innahu haqiqa su da wuta kafin suka da ce kawai zalika gabanin shiga wutar nan fil duniya, wato cikin duniya sun kasance mutrafina, suna manyanta, wato wurin munaki ne suna manyanta. La ya samu ba su wahala da a cikin da'a ga Allah. Nan duniya ba su da su sai jin daɗi, bauta Allah kan babu ita, ba ruwansu. Ina a je a shi lafiya na dubu ba a iyawa, balle a ce 5,000, balle 10,000, balle 70,000, ba a iyawa, balle ko kwano na yi wa annabi hidima ta salati da ne guda babu. Balle a ce kullum kwana 3 da sauka alƙur'ani ko sati ɗaya, wato ko kuma kwana 10 ko wata 3 a sauka, babu. Sallar dare ko raka'a biyu babu. Sallar bayan an samu da kyan ayi a tashi, ba a tsaya a yi ta kamar yadda aka ce a yi ta. To waɗannan mutane ranar kiyama wato ga sakamakon su, Allah ya kiyaye. In ta hakika ka sun kasance sun zama mara zalika gabanin wancan da mutar da suna manyanta, la ya tabu ba su wahala fi dace a cikin da'a wani wanda sun kasance yusirruna, suna dandarewa, wato suna dawwama alal hinsi, wato zunubi, akwai zunubi Allah ne babba. Abin da aka yi da babban zunubi shi da a shirki da aka tsaya da kai kan shirki, wato suna dawwama da kafirci.
Saboda dama duk abin da za ka yi na aiki ka yi akwai dama, amma sun kusa da mutum ya yi shirka an gama da shi. Ita shirka shirka daga cikin abin da Allah bai yayi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma in dai mutum ya shirka da Allah to ya kai yana kiyaye. Wa ka yaquluna, sun kasance suna cewa ai za mu shiga yanzu, wato kana nufin cewa idan muka mutu wa kunna muka zama turaban turbaya, wa idan muka zama dudugagin ƙasa, kana nufin yanzu a'inna wato mu lamar kusura, wato abin tayar da muke wato fil hamataini, a cikin waɗannan haka guda biyu, fil mawdi da aka wuri biyu, a cikin su akwai at-tahqiqu, wato tabbatar cewa a ce nan da aka ce a'inna shi aka haƙiƙi wata tashirin sani ko a yi tashirin ta biyu a saki ta biyu a mai da ita yayi a ce a'inna. Wa in kana al-alifi, haka nan wato wannan biyu kenan da shigar da alifi bai zama tsakanin su, wato ana wajen ya zama kira a kenan. Shigar da alifi tsakanin su ana wajen, shigar da alifi ana a ƙarar da awali shi ne a ce a inna, a inna ko a inna, ta bi kenan. Wata haƙi ta ga zama fuska huɗu kenan, eh, fuska huɗu kenan. A awa awa, sannan kuma da kuma wayanmu kada wannan al'awarin da farko ya wata ruwayi awa, wato da wannan wayi wato nan da lakin da aka fara shi ko haka nan al'ambaci ko haka nan lil istifhami, don istifhami ne. Wa huwa wato fi gizalika cikin wata raka kan wurin wani ba qawluhu da abin da aka gabata sa wannan istifhami ya kasance da istifhami ta nisantawa. Wato fi qira'ati a cikin wata qira'a kuma bi sukunin wawi, da wato da ainihin sukuni ga wawi, a ce au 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 ara au ara ana adama jira adama, amma da wanda tubu alaihi, wato wa abin da gare ka gare shi da nan mahallu anna, wato shine mahallin anna wa ismiya sunanta. Allah ya ce wa inna awwalina, ce ne da su wato ana kana.
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم.
Allah ya ce kul, ce ne da su ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ka ce musu lallai kana inna al-awwalina, haqiqa na farkon ku, wal akhirina, wato na ƙarshen ku, wato dukkan su za a tada ku, sannan kuma dukkan ku la majmu'una min taruwa na ila miqati yawmin ma'lum, ila miqati, wato zuwa ga lokacin nan na yawmin ma'lum yi sananne, a shi ne lokacin tashi da kiyama, ai yawan kiyama ranar kiyama. Sun mai na kuma sannan kuma ayyukan zalu ya kuma ta ci al-mukaddimun masu karyatawa la'akiluna masu ce suke min shakarin, wato domin ne ce wato min zaƙumi, shi ne icen zaƙumu, wato suna icen zaƙumu aka ce mai abin da sa idan dabba na ci ne an ce wato irin ƙasashe masu waɗanda ba su da ruwan ƙwai, ƙasashen sahara, can aka Wato shi ne da kuma ce na mai kaya, wato idan dabba na ci ne, hawa yana cin abu, kina ci baki ne na buɗewa saboda ɗanyen icen da kayansa da makasa ga baki. Ga bakin babu daɗi, cikin cikin babu daɗi. Ga bakin babu daɗi, cikin cikin babu daɗi. To raƙuma masu cin wannan icen, Allah ya kiyaye. To wannan shi ne abincin 'yan wuta. Bayani ne shi ne, wato bayani ne yadda da bayaniyata da shi ne, wato min zaƙumin shi ne icen zaƙumu. Wa mali'una minha al-butun, Allah ya ce wa mali'una masu cika, al-butuna cika ta suke, minha daga wannan ice, min shajar, daga wannan ice na zaƙumu. Sannan bayan sun ci, sun cika cikin su da shi, ga makatai, ga tsananin ɗaci, ga tsananin zarni, ga tsananin dai. Sannan kuma a ƙara musu fa sharibu, sannan kuma masu shara, wato na ruwan zafi, masu shara, wato alaihi akan abin da suka ci. Bayan sun sha, sun ci shi, sun ƙoshi, sun cika cikin su, sannan sai su kuma kawo ruwan zafi su aza a kai, shi ne alaihi a kansa. Ya Allah. Ai, azzaƙum da nan, amma kula abinci, min alhamimi, wato daga ruwan zafi, za su sha daga ruwan zafi na yan wuta, Allah ya kiyaye mu. Wanda asalinsa an sani daga surkani ne na yan wuta, wannan ruwan zafi. Ruwan zafi daga surkani ne na yan wuta, Allah ya kiyaye mu. Wato wanda ya haɗa jini da ruwa na yan wuta, azabar da ake musu, wato ruwan nan na jikinsu da kaina da kurajensu na yan wuta, to waɗannan su ne ruwan zafi. Sannan kuma su ɗauko su su sha bisa ga wannan zaƙum da suka ci. Shi a abin su, abin da yake wancan baya maganin yunwa, wanga bai da ruwa. Wancan baya maganin yunwa, azaba ce kawai, wannan kuma bai da ruwa, azaba ce kawai. Wa sharibuna, wato suna masu shan sa, shurban himi, wato rutan shi da wata ta shi mai ruwa, a ce sharba kenan. Wa labila shurba, masdar masdari da shurban himi, wato shan nan na alhimi, wato raƙumi, raƙuma masu tsananin kishirwa, al'ibin raƙuma, alƙarƙashi masu tsananin kishirwa, jam'u haiwanin, taron haiwanin na, lizzakari, haiwanin wato ga namiji, wa haiwan wato ga mace, wato fa'ala kenan da fa'ala, wato lil unsa ga mace, ka ana sha mai kuma a dajabu, wa ana sha, bayani da za a biya. Hada nuzuluhum yawmaddin. A ce musu hada nuzuluhum yawmaddin.
هذا نزلكم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Sai a ce musu hada nuzuluhum. Wannan nuzuluhum shine kwanciya da su. Wato abin da aka ce nuzulu ma ba yadda abin da aka tattala lahu gare su. Wato yawmaddini, ranar alkiyama, ranar sakamako. Shine yawmal qiyama, ranar kiyama. Waɗannan abubuwa da muka gargado, wato da ainihin zaƙumu da suke ci, da ruwan zafi na surkani da suke sha, to sai a ce musu shi an kwanta da su, ma'ana inda aka kwanta ne masu bako wanda ya zo ya sauka gidanka, abubuwan da aka shirya mai na jin daɗi na ci, shi aka ce ma kwanciya ne. To na an kamanta wannan azabar da aka yi musu da waɗannan abubuwa Biyu kamar matsayin kwacare su. Kaga wannan alama ce ta azaba Allah ya kiyaye. Shi aka ce wa kwacari. Yawma din rana sakamako na haka Allah ya ce mu ne tare da ku muka halice ku a wajen naku muka samar da ku min ƙarfin da rashi. To kai ba me ya hana Allah, me ya hana, me zai hana su sani mu ku gaggata da ba su tashi kiyama? Illa da qadir, don mai iko, Allah in sha'i da ƙara abu da fara abu babu shi ma ba na masa. Ai qadir mai iko na Allah ya fi gare shi don fara abu shi ya daura ba sake bari shi ba ya iya halaka. Abin da aka kasa shi ya daura, amma ya ɗan kai abu ya samu to sake yin abin nan ba bai da wahala, bai yi wahala samun shi babu shi ba. To me yasa ba su kula da wannan ya Allah? Afara'aytum, Allah ya ce ya ce musu kuma afara'aytum ma tumnun, ku ba ni labari, shin ma tumnun abin da kuke zubawa na mani, turiquna abin da kuke zubawa shi ne almani da mani wanda kuke zubawa fi arhamin nisa'i a cikin bayanin da mata. Allah ya ce ku ba ni labari, shin a antum, shin ku ne bi taqiqil haqqi, shin a antum ku ne wa bidali saniyati alifan da can ta biyu wato alifi alifan alifi a antum shin ku ne, wato a antum ku ne wata siriya tasirinta wanda ta shigar da a alif hadi bai da musaha tsakanin wannan da aka sa ne wannan kura da wata kuma bai wannan fi mawali a arba da wurare guda huɗu ne da muka wuce. Duk wanda kai yayi shi Allah ya ce a antum shi ku ne ta kula hu, wato halittar shi maniyin nan shi koma mutum, in ji Allah ku ne ai almaniyar maniyin nan shi koma bashar mutum, ku ne an gano kani kuma ana ce ko mu ne kalinta, Allah ne kalinta. Na hannu Allah ce mu ne kaddarna muka kaddarta mutan jini kaddarna wata tajiri mu ne wato kaddarna muka kaddarta a alkawar da mutuwa ba da muka kanin ku. Wa ma nahnu bi mabuna ko mu zama su kake yawa ba bi mu'jizina bi ajizina ba mu zama su kake yayi ba. Ala an nubadila, ala an nubadila amsalakum wa la ainihin muhurru amsalakum, wato kwatankwacin ku makarinku magidan ku. Ai ma'ana an nubadila nan an da ala wato musayyaya ma'ana mu canza amsalakum kwatankwacin ku makarinku magidan ku. Wannan shi akun wato muhalice ku, muhare ku, muhalice ku yi wani shakun, wato muhalice ku fi ma la ta'lamu a cikin abin da ba ku sani. Ma'ana an da sura da sura mu muka halice ku, sannan in kun ga dama kuma muka halice muka bai da ku wata sura irin wadda ba ku sani ita ba, ba irin ta ba. Shi na ba da ya ce min rasuli kan da mu mace ku kamar gare wanda na yi riga da yi. Allah ya ce mu muka yi haka. Allah ya ce wala kada aka turu na shan lura.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce wala kada aka turu na shan lura. Allah ya ce hakika kun san aka shatar ula halitta ta farko. Wa bi qira'atin a cikin wata qira'a bi sukuni shi wato da ainihin wato sukuni ga sun mai ruwa. Allah ya ce to walaula me ya hana wato tazakkaruna ko wato a cikin tazakkaruna da nan ba da tafihi da lamu ta'i akwai shigar da ta'i a sami ta biyu fil ardi a cikin kariyar wata shi ne abin to za a cikin zan. A barakun Allah ya ce shin ku ba da labari kuma ku ba Ko ne ba ku ba mu labarin ma ta suna abin da kuke nomawa, wato tusiru da Allah, abin da kuke noman kasa, wata kuma kuna jefa albasar iri biya a cikin kasa. A hannun shi ana ta ku ba mu labari, shin ku ne sarrafa da kuka kira da shi, ko ki da kuka kira da shi, an gano gari kula ku ko ku ne ke kira da shi? In ji Allah. Allah ya ce ku sani muka kira da shi. Launa sha'u, da ma muka dama, wanda Allah da mun sanya shi bayan kun shuka shi ya fito kuna ganin tsawa, kuna da iko gare shi. Allah ce sai mu mai da shi, lalle Allah da mun mai da shi muqaman busasshe, wato busasshe da ba ta tsiri ya wuce busasshe ba haka da babu ƙarfi gare shi, sai ya tsiro kuna mamaki ya lillilin. Allah ce sai mu busa da shi, shi bushe shi koma tuka tuki wanda ƙasar ranar da aka ce ina ka tafi da shi ne hura. Allah ce in kuka yi haka, Allah ce hodartu sai ku zamo wato koko kurini, wato amru asalisa zalartun kurini da ƙasar zalartun kurini da ƙasar nabi wanda ba an wato da aka share da kafifa da kafi ai da ɗaukar kun zauna da haka duk ɗauke da ku da kuka je kun gani, kun yi kun je kun gani, kun shuka, kuna murna, ta yi to ta yi waya, ko da kuka fito ku zo ku ce duka kuke in Allah ya ga dama ta ma bushe, bayan bushewa ma ta kakkaɓe, ta yi guntu guntu, ta zama abin takewa. Eh, in ji Allah. Eh, da Allah ce da kun zauna da har mun zauna ku da baka hura, da ji Allah ce kuna mamaki. Wani matsinu an share gare shi ihdata aini wa tabaka hura ihdata nan ta yi biyu da aka da su ne ai da kun yi da nauyin ku ko zamo da aka kuma kuna mamaki min zalika cikin wancan haka wata kuna cewa inna la mura lalle lalle mu.
إنا لمغرمون بل نحن محرومون. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wato inna la mughramun, sai inna haƙiƙa mu lalle mun tabbatar da la mughramuna, wato abin halaka mu da muke ko ba abin hana mu da muke na buƙata, wato ci su na da ina suka mu. Bal Allah ya ce a'a, na hadu mahrumun, sai ce bal ba haka ba, na mu dai da mahrumuna abin halaka mu dai muke, wato mahrumuna abin halaka mu muke da na arzikin mu muke. A baratu Allah ya ce ba har yau dai ku ba mu labari amma a ruwa annabi ruwan nan sai da mu da kuke sha. Allah ya ce shi antum taqabatuhu, ku ne kuka saukar da ruwan nan min al-mulk daga girgije, ashabu girgije, jama'a mutakin taru girgije, amna da mutum ko ku ne masu saukar su wanda mu muka saukar da su. Allah ya ce launa sha'u mu muka saukar da su. Allah ya ce kuma launa sha'u da mun ga dama ja'alnahu, da mun mai da ruwan nan duka ujajar, wato ruwan zargi su ne ruwan gishiri, mula'a da mun mai da su ruwan gishiri, la yumkin shurbu san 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 shi ta ne ba zai yi ba. Allah ya ce to barla ni ya hana ba Allah ya hana tasmuru, ku gode mana ji Allah, ku gode akan waɗannan ni'imomin da kuka yi muku. Eh, wanda ni ne na ainihin waɗanda suka wuce mai nima Allah, Allah ya kiyaye. A bare kuma na lati.
أفرأيتم النار التي تورون؟ أأنتم جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Allah madaukakin sarki ya ce a faraitun har yanzu Allah na tambayar su, ku ba mu labari, wato annaru wuta allati wutar nan turuna da kuke kastawa, kuke da kuke hisuwa mina shajar daga ice an akadari wanda ice wanda kore busasshe, kuna fitar da wuta kore ice busasshe, amma sai ku haɗa wanga da wanga ku murna ku yi da wuta ku yi amfani da ita. Allah ya ce ku gaya mana a antum ansha'tum shajarata, ko da kuka fari itacen da naku kuka riƙe su, ku kuka fari shajarata, wato shajarata itacen nan na wannan wuta da kuka kunna kalmarki kamar zurma wala fari da tubaliya wala kalku da tafasa, ku ba mu labari. An ga mun shi ko dai mu ne waɗanda muka ainihin fari waɗanda itacen. Allah ya ce mu ne muka ware su. Iya amsa in musu waɗannan ba. Allah ya ce na nuji Allah. Allah ya ce mu ne wato muka sanya waɗannan ba don komai ba a tazkiyarta, wato don wa'azi, wato don wa'azi linar jahannama, wato don a tunatar da kuwa muku wa'azi da gargaɗi ga wutar jahannama wa mata kuma don jin daɗi, wato don jin daɗi don ainihin murgata don ɗauka, wato lilmuqwina don hitar guzuri, wato lilmuqwina ga matafa, lilmusafirina ga matafa, min wato min akawala akawalau, wato mutane sun yi tafiya, ai saru suna sun yi tafiya bilkuwa, wato ga ainihin wato daji yadda kwankwarami gaba a cewa komai da ba komai bil kasari da kasari da kasari wal madda da madda da koko da madda, wato ai abin da aka da shi alƙamri, ai abin da aka rasa alƙamru shine wato kwankwarmin daji, ruwan mafadatu shine daji, la da babu da babu shi biya ga dajin nan, wala ma a babu ruwa. Wannan shi na ɗaukar talaki, alƙamru shi na ɗaukar talaka, shi na ɗaukar mawadaci. Koko wato na mu da Allah mata lil muqwina, ko ka sanya da don jin daɗi lil muqwina ga mawadata, ko lil muqwina ga talakawa, duk yana ɗauka. Allah ya ce wasabbih bismi rabbikal azim.
فسبح باسم ربك العظيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce wasabbih, wato ka yi ta tasbihi nabi, wato ka tsarkake bismi rabbika, ka tsarkake ubangijinka. Nan bismi ɗin nan, ismu ɗin nan, wato wasabbi ka tsarkake bi rabbika ga ubangijinka. Aka ce bismi rabbika, shi na ba ce bismi ɗin nan, wato ismu ɗin nan za'idun, wato sila ne, sila kuma aka ce wa sila ne don babu nabi alqur'ani aka yi mai girma, ai aka yi na ai lahi ka tsarkake Allah. Wala uqsimu, Allah ya ce ina rantsuwa, la ɗin nan shi ma za ka to sila ne. Wala uqsimu, wala uqsimu, ina rantsuwa duk waƙin nujumi da mawaƙin tauraro, duk sa'ili hada mawaƙanta duk rubiha, wato wurin faɗuwar tauraro, ma'ana wurin hukumarsu. Wannan nujumu ne kashi biyu ne, akwai nujumu irin waɗanda da muka amfani da su, wato na asraru ko na hisabu, wato irin tauraro ne na irin su mariku Wato da alamu da sun kula da sauran waɗanda da aka ko kuma a nujumu ne, ana nufin nujumu ne saukar da alƙur'ani, nujumu ne saukar da alƙur'ani. Don alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi gaba ɗaya daga Baitul Izza, daga ainihin Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza, shine Baitul Ma'mur, shi na can saman sama ta bakwai. Wani ɗaki ne wanda suke kullum kariya mala'iki 70,000 ka shiga cikin, suka hita don ibada ba su koma cikin har abada. Kuma kullum haka ne, waɗanda 70,000 su shiga, waɗanda 70,000 su shiga, waɗanda 70,000 su shiga, waɗanda 70,000 su shiga, saboda ziyarar ɗaki. To wannan Baitul Mamuri an saukar da Alƙur'ani gaba ɗaya a cikin watan Ramadana, wato a cikin wannan wurin. Daga nan an ka ɗora saukar da shi tauraro tauraro. Shin wannan nujumu ne aka bi Allah ko ya Allah alam, ko waɗancan nujumu ne? To ko wani na da shi na nujumu aka saukar da shi tauraro tauraro har ya sauka ga manzon Allah gwargwadon buƙata cikin shekara 20 da wani abu ko shekara 23. Wannan shi ne ma'anar nujumu ɗin. Anzala nuzula jumlatan min al-lawhi ila sama'i la kurra balada nuzula summa munajjaman bi qadari al-haja man asardaha yura ilaja. Wannan tauraron ne ko waɗanda wa innahu li haqiqa an ai wannan rantsuwa ai hannu biha rantsuwa da waɗannan tauraron laqad lalle rantsuwa ne. Wato lau ta da kun sani azimu babba, ai lau kullum da kun san zawul ilmi ba ku ta ilimi la dan da kun san wannan girman Allah ta wannan rantsuwa. Allah shi rantse wannan rantsuwa babba ce, babban rantsuwa ce. Innahu ay matlu alaikum, wannan alqur'ani wanda aka karanta a gare ku la qur'anun karim, lalle hakika alqur'ani ne babba babba, fi kitabin makano, wanda suke ainihin fi kitabin makano, daga cikin littafi makanonin wanda aka ɓoye, makatumi abin rubutawa, makanonin wato kitabun littafi shine makatumi fi kitabun a cikin wato abin rubuta shi ne littafi makanonin wato abin boyewa, masuri abin tsayewa, wa huwa masar ila alqur'ani la yamassuhu, ba mai tabin alqur'anin nan. Wato khabar bi ma'ana Allah wa labari ne amma shi da ma'anar nan ta tsari hadi la yamassuhu shi da khabari ne amma da ma'ana an ce la yamassuhu ana ne kada wanda ya tabe shi, ma'ana ta kenan. Amma wato amma dai khabari ne, amma shi da ma'anar nahi. An ce la yamassuhu wato ba mai taɓin sa illa mutahharuna, wai kada wanda ya taɓa alqur'ani illa mutahharuna sai ba duk wanda bai tsarki kada shi taɓa alqur'ani. Ai alladina waɗanda tahharu suka tsarkake an kusa kawunansu min al-ahdasi, daga kazance kazance na zahiri, kamar yadda ya Masar Malikiya ta ɗauka. Amma ita Masar Shafi'iyya ta ɗauki cewa wannan ainihin tsarkin na musulunci ne, wannan tsarkin na musulunci ne. Amma shi Imamu Maliki ya ce a tsarki na alwala, duk wanda bai da tsarki ba zai kada ya taɓa alƙur'ani, duk wanda bai da tsarki kada ya taɓa alƙur'ani, sai dai da nuna ɗaukar kayan tare da shi. Misali kana da alƙur'ani ba a farko ke mutum ya babu alƙur'ani, to za ka yi tafiya mai nauyi kuma kana cikin lalura ta rashin alwala, to babu komai, ƙur'anin nan shi na cikin jinka wanda aka kayan ka ciki na ciki, to ka ɗauki alƙur'ani na amma ɗaukar jinka, to wannan lalura ta sa haka. Haka nan wurin karantawa ba ka ɗaukar alƙur'ani ka karanta cikakke ka karanta mazan Malikiya kai ko mutane in ban da wanda aka lalura da shi. Misali malami ne mai karantarsuwa ga lalura ba shi alwala, to babu komi shi karantar da yara alƙur'ani. Haka nan mai tilawa wanda ya riga ya hamshi alƙur'ani da kuma ta tilawa sai ka kuce shi ko ba ya da tsarki, ba komi shi tilawarsa, wannan shi ya halatta. To ga Masar Malikiya. Amma ga Masar Shafi'iyya wannan shi na nihin tsarkin musulunci, kamar da ya zo cewa wata ran sai na Umar Khattabi Sanda ya musulunta, da wasan da Allah ya dalilin musulunta ne akan wata waƙiya ta abu tsakaninsa da wasu sahabban manzon Allah dab da lokacin da zai musulunta. Annabi ya yi addu'a cikin dare cewa Allah shi kadarci wato addini shi ɗaukaka ɗayan musulmi, ko Umar Khattabi ko Abu Jahl, shi ne Abu Jahl. Allah ya sa addini shi ɗauka ya waɗanda. A ce addu'a ga da annabi ya yi ta wanda zai na Umar Khattabi. To kuma wannan dare da manzo Allah ya yi magana, daren nan da aka yi mitin domin a ga bayan addinin musulunci, domin a ga bayan musulmai. Don mitin ɗin da aka yi, an shirya, an ƙidaya manzo Allah ya cikin sahabban sa wannan lokacin su 40 ne. Saboda haka aka kidaya mutum 40 manya-manya cikin manya-manya mutane Makka 40, wanda kowa mutum ya kashe magani. Aka shirya aka ce kowa wani kai ka kashe wani, wani kai ka kashe wani, wani. To shi sai Umar Khattabi shi ya ɗauki cewa zai kashe manzon Allah. To kuma shi na manzon Allah yawa addu'a ga manzon Allah yawa ɗaya biyu, ko shi ko Abu Jahl, ashe addu'a ga shi ta kwana. To shi ne da safe sai ya ɗauki takobi. Duk da safe duk kowa bai fito shi ya fito. Ya fito ya kama hanya wai zai rasu da manzon Allah. Suna cikin tafiya sai akwai ɗaya daga cikin sabon manzon Allah wanda shi ya fito can wurin annabi. Shi kuma ya shirya don duk wanda ya ji annabi lokacin da ya shirya mutuwa. Ashe ya shirya mutuwa shi ma da takobi ne cikin jiki ne. Sai na wurin kaɗa ya gaba da shi, sai na wurin ka sauri sai su Umar lafiya. Da kana so haka, ya ce zan je in kashe Muhammadu. Sai ce a'a Umar, yanzu kai hatta isa kana iya kashe Muhammadu? Muhammadu yana tsakanin Bani Zaharata da Bani Mutalibu da Bani Hashimu da Bani Talib, duk suna cikin su bani da bani su kashe ni hatta isa. Sai ce mai a wannan da ya tuka mai da shi sunansa Sanu na bai wa kasu dole. Sai ce Sanu, ko kai ma ka karkata ka yi Muhammadu ya kashe ka? Ya ce na karkata. Ka zo ka bi da fara ka kashe, zo ka fara da ni. To shi ne sai na mara ga ya ɗaure da mu sai dai ya fito ya ka sai zuwa a yana kwacewa shi saro, sai shi ma sa ya zo ne ko da ya saro sai tana mai takobi ya fiye buka. To da ya fi kuka takobin nan, to sai da kowa ya ɓaci, sai da rawar da kafi ya kama ɓace ɓace ya da rigima da nan. To cikin ɓace ɓace da ke da rigima na rigima, sai shi ko ya ansa mai ya ce mai magana banza don karan min za ka shiga ka je ka kashe Muhammad ko ka kashe ni, za ka zo ka fara da yan uwanka ba ta mutum ka gani. Ya ce kana da ita ma ta karkata ta bi Muhammad, ta karkata ma ta bi Muhammad, ko kana so ko ba ka. Sai ya ga mutum ne ɗaya gidansa. Shi na zuwa gidansa, ko da ya zo ya iske an ba manzo Allah ya turo musu wani sahabi ana ce mai karɓa mun arabi don shi koya musu karatun Qur'ani. Kuma ya ce da ko sura ko sura. Ko da ya zo bakin garkan gidan, da bakin garkan tun bai shiga sai ya ji ana karatun Qur'ani ya ce a shar. Sai wanda karatu ce musu wallahi ba ku sai shi ga shi cikin ɗaki. Yana shigewa cikin ɗaki sai na ya shigo. Shi na shigowa sai iska yar uwa ta aura ta tsaye, mijinta sabon zai da tsaye ko sai yi zai mai waya ya shi ya shakka. Sai shina tsaye sai ta lafiya ni kuka yi kuna gudun na nika ji kuna kuka wani kuna guri ka ji kuna yi ce na ji kuna guri kuna guri kuna kuka ja abubuwa kuna guri da muku ko alama. Sai dai shi mijinta ta haɓa Umar lokacin da sun so muna da wajen yima Umar ba ka zuwa ka zo kana mana yima haka sai ka ce tashi hankali. To magana ka da ya sai Umar ya wuce sai ya kan mai Umar mai ƙarfi na maka cikin mutum na amma mai ƙarfi na shi ko wancan dogon mutum na ko da yake dogon sai na fara yaki ƙarƙari su ka zuwa kama tura shi kama shi kama sai Umar ya kusa kuma da daɗi sai hai hai wanda ta yi kama auren Umar sai ta ji daga cikin ta sai ta taho daga baya ta kama wayar ta gogo da baya sai ta kyaki sai ya ja ya ja ya ja daɗi ya rasa wani sai ya sa ta ce ne da baya sai ya buge ta bayan ta daga ya mata da fuska sai bakin da haka ta wani da ni ko.
Ta sha ta gani sai ta kara ta ce kai an musulunta, an karkata, an bi Muhammad da kin ka so ka kare Allah ta shi ta mijina. Tana wani magana sai wani ga wanda aka jiwa tsoro sai miƙe tsaye. Yana tashi tsaye sai ya kama makaranta, sai ce mata ke, ya kama ta ya shashaye mata jinin nan, ya shashaye mata, ya ce ke abin nan da ji kuna karatu na ya kama zuciya ta, ku ba ni shi ni ma in karanta in jiya. Ta ce ko alama babu ba ka kai na jasa ka kai ne kai. Kuma alƙur'anin Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba mai taba shi sai masu tsarki. Da mutahharuna nan tana nufin musulmi. Ya ce mata to ba ni ruwa je yi wanka. Sai ta ba shi ruwa, sai ya je makewayin ya yi wanka ya fito. Sai ya zo, sai kina dawowa sai ta shiga cikin ɗakin ta ce maka babu bani alƙur'ani kan ma ce a ina Umar kahiri ne. Ta ce haka tsaya kai ba ni ina tsammanin Allah shi ne da amana ga Allah. To shi ne sai ya ba ta alƙur'ani, sai ta kawo mai. Dama Umar ya iya karatu ya yi ya ƙi jahilci saboda ɗan kasuwa ne. To sai ya buɗe sai ya karanta, ko da ya karanta sai ya buɗe a shi ɗahe da baka ya karanta tun daga farko ɗahe ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was samawati wal ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa hu lahu al-asma'ul husna wa la hadithu Musa idh ra'a nara wa hatta ya ce la ilaha illa ana fa'budni. To shi na kai wurin nan, shi na kai inda Allah ce la ilaha illa ana fa'budni, sai ce na tabbatar da manzon magana ya kamata bauta ba wani ba. Na tabbatar da manzon magana shi ya kamata a bauta ba wani ba. Ya ce kuma maganar da na ji kasanta, na ji samanta akwai yaya, kuma kasanta akwai ruwa. Ya ce kai ka fi kai da Muhammad tana wata da ta ce to ka ya mu shirya. To shi ne sai ta shirya, sai Umar ya shiga gaba aka kai shi wurin Muhammad, shi a sai tana da musulunta ne. To kaga wannan cewa la ya masu ilal mutahharu, sai ya zo ya yi wanka shiga musulunci, ya taho wurin su ya musulunta, ya ɗauki alƙur'ani ya karanta. Kaga cewa sai an yi alwala, kaga masaban ma Shafi'i ta Malikiya, shi ko Imamu Shafi'i saboda haka ya ɗauki masaba tai wanda a musulmi duk in akwai buƙata yana ɗauka alƙur'ani. Ina fata a fahimta. La yamassuhu ba mai taɓa alƙur'ani sauran ma nan da ibada wani kai wanda ya taɓa alƙur'ani illa mutahharun sai ba farki ai alladina wannan tahharu anfusahum da suka karɓi kawunan su min al-ahdas kai min al-ahdas daga kazanta, shine daga ainihin hadasi ƙarami aka yi nan irin baka da alwala ka yi fitsari ko ka yi wani baka da alwala ko ka yi tuta sauransu, to ba ka taɓa alƙur'ani sai ka yi alwala. Wannan shi ake yi da wani malikiya. Tanzilun min rabbil alamin.
صدق الله العظيم.
Ya an kai wa aya biyu ha ana zai mai magana ai sai ne. Abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu malamanmu, Allah shi gafarta mu da musulmi. Uwayenmu da malamanmu su aka maka ga sauƙi, Allah ya saka mu da alheri. Muna roƙon Allah da mu da su duka Allah ya kara mu da salamu gaba ɗaya. Allah Najeriya daga sama tun daga shugaban kasa har ƙasa. Har gwamnoni har ciyamomin mu Najeriya. Allah ya ba mu zama lafiya. Allah muka Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da Allah muna roƙon Allah ka taimake su. Ka kama hannun su ka haɗa su da abin da ya amfane su amma. Ya Allah, muna roƙon ka musamman wannan jiha ta Allah ka ba mu zama lafiya. Waɗannan shugabanni da ka ba mu, Allah ka taimake su. Allah ka taimake su, Allah ka kama musu. Allah kada ka bar su da dabarar. Allah kada ka bar su da dabarar. Amana nan da ka dora musu, Allah ka musu tasirin suke. Don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna roƙon ka su gyara halayen kuma mabiya su gyara halayen. Allah ka ba su ikon mana adalci ko ka ba mu ikon musu biyayya don alfarman manzon Allah. Ya Allah, muna roƙonka da alfarman bayan mu da na kasance su suka farka, Allah ya yi mu maza da mata dukkan su, Allah ya musu albarka. Masu neman ilimi na addini da na zamani duka Allah ka musu, Allah ka musu buɗi, Allah ka musu buɗi. Waɗanda kuma aka ka zo na neman aiki, Allah ka ba su aiki, Allah ka ba su aiki. Wanda aka da aiki ko wanda ke da sana'o'i, Allah ka buɗa musu, Allah ka kawo musu alheri cikin sana'o'i, Allah ka ba su alheri na halaka cikin sana'o'i don albarka annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ƴaƴan mu maza waɗanda suka yi aure, Allah ka musu albarka da ba mu lafiya. Waɗanda a cikin iya ka samu ka bar wani su ka samu. Mata waɗanda abubuwa ba su da mazaje, Allah ka ba su. Gwagware waɗanda ka buƙatar maza, Allah ka ba su. Waɗanda a cikin musiba da tsanani da jin Allah ka ishe su don albarka annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka bayan ka masu taimaka mana da wannan aiki na alheri, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka biya bukatun ka biya nasu, Allah ka yi mana da ba ka yi mu. Allah duk burin su na alheri Allah ka sa su ciki, duk burin su na alheri Allah ka sa su ciki, na sharri Allah ka tura musu, na su na alheri ka sa su ciki don alfarma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da damuwa ka yi Allah ka taimaki masu taimakon musulunci, Allah ka taimaki masu taimakon musulunci, Allah ka taimaki masu girman musulunci, Allah ka taimaki masu taimakon musulunci don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna roƙon masu son faɗa mu faɗa da abokan zaman mu da kuma makwabtan Allah ka bar magani. Allah, in cikin Najeriya su, Allah ka zo, Allah ka bar magani. Duk wajen Najeriya su, Allah ka zo, Allah ka bar magani. Allah, in wata dama ta da ƙarfi ka ba su har suka samu damar yin haka, Allah ka aje dama, Allah ka ɓaci. Duk wani ƙarfi da ka ba su suka samu, Allah ka ɓaci ƙarfi. Allah ka roƙon ka wani wata sadarwa ne ka ba su mai ƙarfi wanda suka samu damar yin haka, Allah ka wani ka ɓaci. Don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka kawo da zama lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka kawo da zama lafiya da kwanciyar hankali don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna roƙon ka ya yi mana kowane irin baƙin ciki da damuwa, ka ba mu farin ciki cikin ƙasar mu, ka ba mu farin ciki cikin jihohin mu, ka ba mu farin ciki cikin garuruwan mu, ka ba mu farin ciki cikin gidajen mu don alfarma annabi ka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yi mana kowace irin damuwa, ka ba mu kowane irin alheri. Ya Allah, muna roƙon ka ƙara karɓar mu kan addinin musulunci. Allah, muna roƙon ka ƴaƴan mu masu karatu alƙur'ani da haka da Allah ka ƙara buɗa musu, Allah ka ƙara buɗa musu da warware musu. Masu neman ilimi na addini, Allah ka ba su. Na zamani ma Allah ka buɗa musu don alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna roƙon ka Allah ka biya bukatun mu, Allah ka biya bukatun ƴan uwanmu, Allah ka biya bukatun masoyan mu. Bayan ka masu roƙon mana wasu da duk inda suke, Allah, mazan su da matan su, yaran su da manyan su, Ubangiji Allah ka biya mana bukatun gaba ɗaya. Bukatun mu na alheri ka biya duka, na sharri ka biya su, kamar sa alheri ka biya don albarka alƙur'ani, don girman da saukar da alƙur'ani, don girman da saukar alƙur'ani, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi billahi salatu daimatu bi الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Za a addu'a wuce Malam Muhammad zai iya toba gargaɗa da shi yau kenan.
يا رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين يا رب العالمين. Allah ya saka malam da alkhairi. Abin da ya roƙa Allah ka aishe shi. Abin da ya roƙa mana Allah ka aishe shi. Allah ya ƙara taimakon shi. Allah ya ƙara ba shi goyon baya. Allah ya ƙara ba shi nasara. Allah ya Buɗi na alheri da aka ware wannan aiki lafiya, Allah ka sa kare shi lafiya. Allah ka taimake shi, kai mai buɗi na alheri, ka ƙara da shi, ka ƙara da gidansa. Allah, mun roƙe ka buƙatocin mu da buƙatocin ƴan uwan mu da buƙatocin da suka roƙe ka, Allah ka biya mu kowa buƙatar. Allah, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali cikin ta. Allah ka ɗauke mana hidin cikin ta. Allah, masu mulkin mu, Allah ka taimake su. Allah ka shiga cikin al'amuran su da shiga cikin harkokin su. Allah ka yi musu buɗi na alheri. Allah ka sa musu tausayin talakawa su albarka alƙur'ani. Allah, mun roƙe ka kuma da bisa ƙarfin wanda mahaifin wasu, Allah ka taimake su. Allah ka ba shi lafiya ka cikin shi, ka taimake shi, ka taimake mu baki ɗaya. Allah, gwamnan mu da ka taso da irin ƙarfin gando, Allah ka taimake shi. Allah, da shi ne ɗan majalisar su baki ɗaya. Allah ka taimake su, Allah ka kasu da abin da ka amfane su, shi amfane mu, shi amfane ƙasa baki ɗaya. Allah, masu taimakawa cikin wannan aiki tun da aka fara shi har zakuwa yau, Allah ka taimake su. Allah ka biya musu bukatocin su na alkhairi. Allah, masu sa abin su da shawarwarin su da jikin su da masu tahowa, Allah ka taimaki kowa. Allah ka biya mu kowa buƙata ne da alkhairi. Allah, mun roƙe ka dan darajar ka, dan ni'imar ka, dan falalarka. Allah, waɗanda ƴan jarida da muke tare da su da masu ɗaukar hotuna da sauransu, Allah ka taimake su. Allah ka shiga cikin al'amuransu. Allah ka buɗa musu. Allah, samarin da namu, Allah ka taimake su. Allah ka hore musu abin aure, ka hore musu abin da suka yi gina suka sa matansu. Allah, mun roƙe ka ƴaƴanmu mata, Allah ka hore musu maza na gari. Allah ka hore musu maza na gari. Allah, zaurawa ka hore musu maza na gari. Mata aure da an zaune gidajensu, Allah ka taimake su. Allah ka shirya su da mazansu. Allah, dukkan wacce ba ta da shi da mijinta, Allah ka shirya su. Allah ka taimake su baki ɗaya, ka musu buɗi na alheri. Allah ka hore mu mazan su abin da suna kawo musu. Wannan lalurorin sallah da ya taso, Allah ka hore wani ake shi albarka alƙur'ani. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah, kowa an shi na da buƙata gare ka ta alkhairi, Allah ka biya mu kowa buƙata da ta alkhairi. Allah ka biya mu kowa buƙata da ta alkhairi. Wannan gari namu, Allah ka ƙara mana arziki ciki ne. Yan kasuwa cikin shi, Allah ka yi musu buɗi. Allah, ma'aikatan gwamnati na ciki ne, Allah ka yi musu buɗi. Allah ka taimake su, ka taimake mu. Yan siyasa mu, Allah ka yi musu buɗi. Allah ka taimake su, ka taimake mu. Allah ka biya mu kowa buƙata da ta alkhairi. Allah, mu roƙe ka dan darajar ka, dan ni'imar ka, lokacin wannan wata da muke ciki ne. Da rarrafa da namu, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara mishi lafiya. Allah ka ƙara wadatar da shi. Allah, zamanin wannan mulki na shi, Allah ka san shi abin da ka amfane shi, amfane wajen amfane ƙasa baki ɗaya. Allah ka taimake shi, ka roƙe shi. Allah ka tsare shi daga sharrin maƙiya da mahasada, albarka alƙur'ani da mai tsarki. Allah ka ƙara ba shi lafiya da jikin shi. Allah ka taimake shi, ka taimake mu baki ɗaya. Allah, mun roƙe ka, akwai masu taimakawa daban-daban cikin wannan aiki namu. Allah, mun roƙe ka biya mu kowa buƙata. Allah, Sama'ila mamu yana taimakawa cikin wannan al'amari, Allah ka taimake shi. Allah yana taimaka mana cikin wannan azumi, Allah ka taimake shi. Allah ka biya bukatoci ne, ka biya bukatocin. Sai mu karanta Fatiha da